A ta waje waje.
Kalla ne fa.
Wannan dabba ta akwai maiƙo.
Budurwa ce. Eh, budurwa ce. Na abu ne ya cije ka ne?
Kai ka cije ni. Ban gane.
Ban ya ni na cije ka kamar ya Sajan Garzali.
Ya in fito da banki fa na ciro na biyo na ciro 10,000 cas.
Oke to.
Yanzu daga haɗuwa da kai ne mai rasa?
Ah, baka kansa ba? Ya subhanallahi.
Dama banda tallan tsiran ashe dan iya shege hasata kana taɓawa kenan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Sajan Garzali. Sajan Garzali, wallahi tallahi ne ban ɗaukan ma sai sun kobo ba.
Kai.
Wallahi sai sun kobo ban ɗaukan ma ba.
Kwaran kwatsa ka fito min da kuɗi.
To ni To ni Sajan Garzali ka ganna kusa da kai ni ban da yanzu da na baka tsere na kaga wani abu da ne.
karan kai ɓaci. Bari in adana wa'annan. Kaga alamar aiki sai ne ma da gaske. Ɗauko min kuɗi na.
Ni ya labai me haɗa da kuɗin ka?
Ku ne ya ana magana yadda za a samu a adana dukiya tsakani da Allah, mutum ya wahala ya je ya fafutuka ya wuni yana nema, kuma kawai shikenan katti sai su riƙa duro ma a gida suna cinye ma abinci. Wai abinci na ci ko da shi izo? Ki bani labari Raliya in fahimta, abincin nan da shi izo ko a'a nawa ne aka ɗiba aka dafa masa da ashanata da kananzir ɗina da wake na da magina da ruwana da manjana da gishiri na. Eh Raliya, haka aka yi? Ni ki mun bayani Raliya, ki mun shiru.
Na gidan ne aka dafa ya zo ya yi sammani ne fa ya idan naka.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ha, salamu alaikum. In ba ƙawarka ba, yanzu ke dan Allah dan Annabi na kika shiga.
Kai.
Ke ina so. Mana, lafiya?
Ki gode wa Allah. Kin shiga cikin jerin 'yan matan Namaste.
Ban gane ba. Lafiyanka kuwa?
Congratulations, in ne miki murna. Kai, amma fa mun yi maci. Wow!
Kawai ka ganni ina waya baka san wace ce ni ba, kawai ka zo ka ɗauki hoto da ni.
Kin ga dakata. Ni da ke mun dace. Kin saka riga koriya, ni ma na saka koriya. Kin ga mun yi match.
Bawan Allah.
Eh.
Ka ko san wace ce ni? Ka ɗauki hoton nan, to ina gargaɗin ka maza maza ka goge wannan hoton, in ba haka bai caza maka bala'i.
Haba 'yan mata, haba 'yan mata a dangare. Haba 'yan mata a dangare, ya zaki ce mu in wani goge? Ki kalle da kike fa.
'Yan mata.
Ga ki kin fito, kin haɗe, ba wanda ya kamata ya cancanta da ke irin Namaste.
Wa alaikum salam. A'a yaya. Sannu da zuwa.
Ya dai yau nake ganin ki mashau mashau haka dai, lafiya?
Yaya wallahi lafiya kalau, ina cikin garari a cikin gidan nan wallahi yaya. Yanzu ɗazun nan kafin in fita ya rinka bani labari wai yayi mafarki, wai ka zo kana cin abincinsa, ya zo ya kaza kaza dai gashi nan dai wai shi an kai shi wani asibiti kamar asibitin kamar a Turai.
Ciwon da yake yi kirjinsa yanzu ya daina ma, ya ji shi wai wasai ya dashi ɗauka i wannan ai mafarki ne.
Ai dole ne ya ga asibitin nan kama a Turai yake. Domin wayannan asibitocin guda biyu, da Sheikh Isiyaka Rabiu da na Muhammadu Buhari, gaba ɗaya asibitocin nan sun inganta. Ai da muka je asibitin Zuron na Sheikh Isiyaka Rabiu, sai suka tura mu na Giginyu na Muhammadu Buhari. Sai muka je can, Allah ya sa ma a lokacin mun ci sa'a, irin mutanen nan bayan Allah mawadata wanda suke kawo gudunmawar kuɗi saboda marasa lafiya wanda ba su da ƙarfi.
Allah sarki.
To muka ci sa'a aka yi komai, aka inganta lafiyarsa, abubuwan ma ke hatta abin da yake ji a cikin ƙoƙon ransa ɗin nan. To gaba ɗaya ya riga ya shi isa ya daina jin sa ai.
Allah sarki.
Saboda an masa magani. Ai dole ne ya gama. To kin ga alhamdulillah. Ni tunda Allah ya sa ya gano cewar ai mafarki ne, to ni kin ga kayana sun tsinke a gindin kaba. Saboda haka yanzu kin ga zan ci kare na ba babbaka, zan ci abinci yanda raina yake so, duk a zuwa a mafarki ne.
Yaya, dan Allah dan Annabi ka daina min zancen harkar abinci a gidan nan. Yanzu fa cewa i kullum sai duk koyaushe yanzu azumi za a rinka ɗauka a cikin gidan nan. Saboda kar a rinka ci masa abinci. Ni ban san irin wannan tsari nashi ba wallahi Alhaji. Haka kullum yake yin irin wannan abubuwa, bai kamata ba. Mutum in bai wadata iyalinsa ba wa zai wadata? To yanzu ya ce azumi za a dinga yi a cikin gidan nan, yanzu ma azumin nake yi.
Azumi?
Eh, ban taɓa ganin mutum irin shi ba wallahi.
To ke me ya gama ki da azumi yau? Ke ba na ramuwa kike yi ba. Kuma ke yau gaba ɗaya ba tasu'a ba, ba Ashura ba, ba azumumukan da ya zo yau ba.
Ya je ya ta riƙe abincinsa.
Wato gaskiya banda ya garkame kicin ɗin nan da duk abin da za a yi sai dai a yi, sai dai sai kin girka min abincin nan na ci. Ya za a yi dinga irin wannan? Wannan wani irin mutum ne haka?
Yaya, ni fa yanzu a cikin gidan nan ko ba wani abinci da zan iya baka. Kawai yanzu bari in je in ibo maka ruwan rijiya.
Ke? Wani irin ruwan rijiya? Sa ne ni? A'a, cewa za ki bari ki buɗe min rijiyar in hwaɗa ciki in kwalkwala in sha yanda nake so, in ya so kya jawo ni. Wannan wani irin magana ne haka? Yau kuma ke ma saboda an ce miki ga yanda za ki shi sa ni yau za ki bani ruwan rijiya?
A'a yaya, ba haka ba. Shine kawai abin da zan iya baka a cikin gidan nan ai.
Ah, ga abu kuma me zaki tsaya kina mun wani wai ba wani haka ba ne. Ga na mace, ga 'yan mata, 'yan mata a dangari da sharshashar masu ji da kansu fa ba su sharshashar haba.
Dan Allah dakata, dakata.
Eh.
Ni ɗin nan da kake kira na 'yan mata, ka gyara bakinka. Mata aure ce ni.
A'a, ban yadda ba. Babu wata alama da ta nuna min cewa ke matar aure ce. Ba yadda za a yi matar aure ta kasance a haka. Dan matar aure ce a ganta da hijabi daga sama har ƙasa, ko kuma da mayafi ta sa ta lulluɓe ga baki ɗaya daga jikinta, wato shine hijab. Ko ba haka ba ne? Idan kuma bazawara ce za ta lulluɓe ya ganga jikinta, an san bazawara ce. Budurwa kuma sai ta yafa shi kamar yadda na ganki a yanzu. Kin gani? Dole ba zan yadda ba in ɗauka akan ke budurwa ce kawai.
To, na ji. In dai kan wannan ne ko? Laifina ne. Yanzu ka yarda? Ni mata auren ce?
Eh to, yanzu zan iya yadda. Eh, tunda kin abin nan dama abin da yake sa nake so ne in ga na gamsu in ganki da hijabi kawai har ka sanya dama ta auren ce. Ba komai.
To kaga, ni abin da nake so da kai, ka taimaka ka goge wannan hoton, saboda ina raba ka da bala'in da zaka tarar.
Eh, ba matsala in dai wannan ne.
Yawwa, an goge?
An goge.
To shikenan, na gode.
Ba komai.
Na tafi.
To shikenan. Kai, wai gaskiya wannan wai shine ga samu ga rashi kenan. Ni ina murna? Eh, amma ce a ni fa gaskiya kawai dan dai kawai na dangana ne fa. Ba dan kawai na yi tunani kawai kar in keta haƙƙin shari'a ko doka ba, wallahi da ba zan yadda ba. Da sai na ƙarfi na ya ƙare. Eh, da kin shiga cikin lissafin guda 40 da nake so ku zauna dama da hagu, ku nemi buɗa.
Ni ban da ma dai kawai al'amuran nan kawai ya sa mu aski muka gada, wanzanci muka gada, kuma ni zabira aka ban mun da asaki a ciki. Saboda haka ni kin ga banda Allah ya sa ma na zamanantar da abin nan, ai da ban san yanda zan yi ba. Yanzu Allah ya sa na kwaikwayo mutane biyu kai ne musu aski. Saboda haka nan maƙotanku ai suna yin taliya ya Hausa ko?
Eh, suna yi har yanzu.
Nan zan zaga saboda gaskiya can area mu na fa ci abinci da yawa kuma ana bi na bashi. Kin ga bai kamata na je ba, ɗan kuɗin da na samu ma ba za su biya bashin ba. Saboda haka zan je su yi min taliya 'yar Hausa da daddawa. In ɗiba abata san raina, ragowar ma in ƙulle a leda in je in saka ta a cikin loka.
Yawwa, in na yi aski na ji ciki na ya sarara in ƙara shi a bata.
Allah ya ka daina cin bashi. Dan Allah ka daina cin bashi. Yayi shi isa na ce dan Allah ka samu ka yi aure. In kai aure dan Allah ba ka huta ba, mutum da matarsa zai je ya rinka cin abinci. Shi nan kana so ka zo ka rinka cin abinci a nan, shi kuma ba so ike yi ba.
Wai ke Raliya, kullum sai kin mun wani magana a wurin nan ne? Wai in na yi auren nan da me zan ciyar da ita? Buhun gashi zan dinga bata ko menene ne?
A'a.
To halin yin auren ma ba ni da shi. Balle ma a kai ga ciyarwa. Kawai ni barin ji kawai shikenan sai an jima ni kawai.
To yaya ka gaida gida. Na gode. Kai. Allah ka kama na ɗauki kai mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu.
Jaru, ban gane ba an yamma da kare.
Me haka?
Zan fita kin datse mun ƙofa.
Ai baka ba ban ga daman ka fita ba a cikin gidan nan. Saboda ba don komai ba, kaga. Ni fa yanzu na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Yawwa.
Wai Jaru, ai ta maimaita magana ɗaya kenan kamar cin ƙwan makauniya.
Ha! To ban ga wani canji ba. Dole kuma in magana. Tunda aka yi ƙarin albashin nan, har yanzu dai gidan jiya nake. Abin da ake bani har yanzu ba a canja ba, shi ɗin ake bani. Don haka na fara gajiya.
To ni ɗin ma a ɓangare na ta jiya ta jiya dai wai zabiya ta manta waƙa. Abin da yake jiya yau ma shi ne. Har yanzu mu albashin nan na gaya miki bai zo gare mu ba.
Sajan Garzali, dakata.
To,
Na gaji. Ya za a ce tun da aka yi abin nan nake cikin gidan nan har yanzu a jikina ma babu wani canji. Eh? Har yanzu babu wani canji. Ina mazaunin matar ɗan sanda amma babu wani canji a jikina.
haba Jaru, ki gode wa Allah, da haka kike. Yadda kika yi shar da ke mana, eh?
Wa? Dama haka na shigo, tun da na shigo haka nake jiya yau. Babu wani canji. Kuma kai kanka ka sani. Ka san irin tarin masoyin da nake da su. Na duba, ina buƙatar in samu jarumi kaman ka. Na duba, na ce kai nake so, duk na ƙi su.
Gaskiya ne.
Amma gashi yanzu babu wani canji a fatata. Ɗan ƙiban nan ma da ake yi, ni ban yi ba.
Jaru, ya kamata ki fahimci al'amuran nan fa a buɗe suke. Ke kullum sai a yi gabas sai ki yamma. Da kike ta magana kina da samari sun kai jarumta ta ne nawa na bige na shigo da ke. Ha?
Amma dai ka san dai na so ka ko?
To auren soyayya muke, amma kuma ya soyayya take nema ta zama ƙiyayya.
Kaga, dan ni ko ɗazuma barin gaya maka da na fita. Akwai wani bawan Allah da ya tsaida ni. Sai da na yi mishi ma bayani na ce mishi ni mata aure ce. Sannan ya ce min shi dan ya gani babu mayafi ne ma shi sa ya saurare ni.
Kai, dakata Jaru. Wani shashashan tsohon ne zai ganki ya saurare ki?
Me? Hai! To ai ba tsoho ba ne barin gaya maka. Yaro ne matashi mai jini a jiki. Kuma barin gaya maka ma ka ma girme shi.
Ya tare ki?
Eh?
Wani mai tsautsayin ne a garin nan?
Salamu alaikum.
A'a, san da zuwa.
Yawwa.
San da zuwa.
To alhamdulillah. Tunda yanzu na dawo zan iya buɗewa tunda a gidan nake.
Duk dai ka duba dai ko babu dai wani abun ku?
Na duba. A na san halinku ne mata. Akwai yiwuwar zan iya fita in bar baya da ƙura. Yanda nake jin cewa na kulle ƙarshen ta kina da wani makullin ɗan uwansa. Tunda ai ke kika taɓa gaya min cewa makullan gidan nan sun ɓata gabaki ɗaya. Ya zamto wannan ɗin ni ne nake riƙe da shi. To kada in zo bayan na fita in ga kina da wani makulli irinsa ne ki zo ki buɗe a zo a yi min aika aika. Kin ga dai azumi kike ko ba haka ba? Shi isa na kulle ɗakin girkin nan tunda idan na kulle idan na bashi a buɗe me za a yi da shi? To amma fa inda gizo yake saƙa shi ne magana ta gaskiya tunda na doso gidan nan nake jin ƙanshi. Kuma ƙanshin nan na lura ba fa wai daga maƙota ba ne.
Na ji alamun ƙanshin manja, na ji alamun ƙanshin daddawa, na ji alamun ƙanshin abubuwa dai kala-kala dai da ake girki da su. Ki gaya min tsakaninki da Allah ba abin da ya faru bayan fitata? Kar fa ki ce min kin kare azumin nan, kuma kar ki gaya min an yi wani abu da girki da kayan girki na.
Ƙanshin da kake ji makota ne. Ta yaya kicin a rufe ka datse shi sannan zan buɗe shi? Kaga ai ba zai yi ba.
Raliya, Raliya, azumi fa kike ƙarya, kin san illata. Ni abin da nake so in tambaye ki. Dan Allah, bayan fitata babu wanda ya zo gidan nan?
A'a, yaya ya zo.
Yaya?
Eh.
Wani yaya?
Yaya dai.
Sammani?
Eh.
Sai na ƙara duba kicin ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raliya, ki duba girman Allah.
Na'am.
Ki gaya min gaskiya. Da ya zo gidan nan, da abincinsa izo a dafe, ko ku a'a a gidan nan aka dafa masa? Kin gari azumi kike yi.
Fita ai ije isiyo abincinsa na zo na dafa masa.
An kashe ni. Ni na san za a rina. Dama ai na sani. Yan tsakani da Allah da ya zo aka dafa masa, da me aka dafa masa? Ƙarshen ta gawayi na aka ɗauka aka abu. Raliya, ya zan dinga bayanin yadda za a samar da tattalin arziki tsakani da Allah kuma ki ringa rusa min. Eh? Wannan wace irin rayuwa ce?
Yayin tsakani da Allah kenan a cikin gidan nan dan uwana ba zai zo ba, so kake ka raba ni da dan uwana uwa ɗaya uba ɗaya. Shikenan ba zai zo cikin gidan nan ba guri na. Ai dai ba haka ake yin rayuwa ba. Ku zumunci fa ba abin wasa ba ne ba.
Gaskiya da saki. Ba zai yiwu ba. Raliya, ba ta yadda za a yi na je na auro ɗaya kuma a riƙa biyo ni da biyu. Dan me? Yana ƙato kuma a ce kullum sai ya zo gidanki, shi ba zai aure ba? Ha? Bai da gurin zuwa ne, shi bai da majalisa? Sai ya ringa zuwa gidana yana zuwa a dinga mai girki tsakani da Allah in ba a ɗauki hatsi na an dafa masa ba, wannan abin tun da na je tashin ƙanshin nan ni na sa akwai matsala.
To gaskiya ba zai yi karɓa ni da dan uwana ba. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya karɓa ni da shi ba zai yi ba wallahi. In bai zo guri na ba gurin wa zai zo?
To shikenan. Tunda haka ne ki je sai ki je ki riƙa tashi aski. In dai haka ne abin naki. In kina magana ba zarwa ki da dan wanki ba shikenan. Gaskiya za a san yadda za a yi. Ke ni sai ma na caje naki ɗakin tukunna na ga abin da yake faruwa.
Kuma aski ai sana'a yake yi ko? Kai. Kai. Allah kai mana magani abin da ya fi ƙarfin mu.
Ya ce shi ya ɗauka budurwa ce ne.
Ba zai yi ba.
To kaga illa abin.
Matar ɗan sanda a samu wani shaki a garin nan ya tare min ita a hanya?
Bari ka ji fa.
Zan ɗau mataki.
Sajan Garzali, bari ka ji fa.
Eh.
To karewa ma in maka ƙurungus.
Eh.
Ya gaya min sunan shi. Sunan shi kuma irin kalar na Indiyawan nan. Suna mai daɗi. Ka san sunan?
Ina jin ki. A faɗa min da sunan shi.
Sunan shi Namaste.
Namaste. Shi ne suna?
Eh.
Ba komai, ya shigo komar 'yan sanda. Da ɗan sanda zai ja ko? Kuma matar ɗan sanda yake nema. Namaste. An gama. Zan yi aiki a gaba.
Ka na za ka je? Ai ba inda za ka je. In gaya maka.
Jaru, jaru, ba komai. Na san ta malam ba ta wuce amin. Eh, ai na san matsalar ki. Ga wannan.
Me haka?
Abin da aka saba, na san matsalar ki kenan.
To me haka wannan? Me haka? Mece ce? Wai kai har yanzu Sajan Garzali, har yanzu maganar da nake maka, har yanzu jikina babu wani canji, ka kuma ɗauko 500 ka bani?
Jaru, zan baki babu ne? Abin da nake da shi da shi zan amfani. Caje ni.
Ai ka san ina zan iya caje kan ko?
Ai, na ba yau aka fara ba. Eh, ki caje ni.
To, ka cika min kuɗin nan. Don wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi sa nan na fita wani ya ganni ya tare ni, saboda ana gani na har yanzu budurwa ce. Kullum iji ya yau.
A'a, Jaru. Jaru, da Allah ki daina min wannan zantuttukan. Ba na so wani shaki ya zo ya min yankan baya da Allah. Ki daina fita, in ma za ki fita ki sani gab.
A kan me? Tunda babu wani canji. Ina murna na auri ɗan sanda kuma gashi har yanzu iji yau jikina bai canja ba.
To ki saurara, canji yana gab da zuwa, daga sama ta canza mu a ƙasa za ta canza. Eh, kar ki damu.
Sajan Garzali, ba fa zai taɓa yiwuwa ba fa in karɓi 500 ɗin nan, ina sake gaya maka.
Eh.
Ka sani. Kuma wannan 500 ɗin sai dai in siya nama in ci. Za ka zo ka tar da gidan haka.
Eh? Jaru, kar fa in zo in rasa girki. Kin san da yin a kwalta da yake wuni, ba zan dawo gida in rasa girki ba.
Ɗan da kake cin mai daɗi a can waje na sani. Shi sa har yanzu ban canja ba.
Za ki sani. Na fita ni ma ƴar buga buga ta kan dawo sai na ɗum. Sai na dawo.
Na masta, na tambaye ka ta Allah, wai me kai wai har aka kai ka gidan maza? Wani ka cire wa hannu, ko wani ka fasa wa ciki, ko wani ka soka ya mutu?
Ba ɗaya, abin dai kawai ba daɗin ji. Kaga garus guruza, bari in gaya maka gaskiya, in fito filin gama. Na san ban gaya maka ba ma wasu za su iya gaya maka. Abin ne ba daɗin ji. Ɗan abin da ne wani alhaji ne na je, wata 'yar buƙata ce ta taso min. Na ji alhajin ne ya taimaka min. Ina son wa budurwa ta Sabura, yarinya 'yar gajera mai bala'in kyau ɗin nan, in mata 'yan bukatu. Sallah ya taso. Eh, sallah ta taso, na rasa yadda zan yi. Na je wurin alhajin ne ya taimaka min da abin da zan wa Sabura siyayya ta sallah normal, amma abin ya gagara. Ƙarshe dai kawai bayan ya tafi kawai na gaya ne kawai na ɗauka. To ashe akwai irin kyamarar nan da ake sawa tana ganin mutum. Kawai da ka baka bi na aka ja ka damƙe ni, shine kawai aka ja ka aika ni can.
Wai kana tunanin sata kai?
A to, dan abu dai na ɗauka kawai.
Kai!
Rufa kai na asiri.
Amma ka ji kunya na masta, ka ji kunya.
Ban gane abin jin kunya ba.
Ka ji kunya wallahi.
Kai da kake sai da wiwi baka ji kunya ba sai ni.
Matata, na ji wa'azi, na ji wa'azi, ana ta bayani akan falalar yin azumi. Na iyayi na da yarinyar nan ta riƙa yin azumi, na ga mata mu riƙa yin azumin nan na Litinin da Alhamis tun tsawon lokaci, ta ki ta ji.
To a lokacin da akwai wadata wala Allah ba ku ba, sai yanzu kuma da yanayi ya zo na dole zaka tilasta ta ka ce ta yi azumi?
To ai neman tabaraki muke yi. To yanzu ma tun ji so nake do Allah do Annabi a sa ni cikin du'a'i da ake yi, ni ma in samu kuɓuta. Ni ma ko na warware inda da cinikin nan.
Jallo.
Na'am.
Kana ina?
Gani.
Baki ne ba.
Na'am.
Lokacin da kake kan Alhaji Jallo, sai dai ka wuce da mota bit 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 bit, yara su dan muntari, wala Allah sai ta kakare kake neman taimakon su tura maka mota. Ba ka tsayawa ma ƙofar gidana ko ƙofar makaranta ta mu zauna mi magana da kai. Ka girma haka, sai dai daga cikin gilashi ka zuge gilashi ka ɗauko kafa man tunji. Yau gashi gani shimfiɗan man tunji kake zaune saboda yanayi ya janye.